قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron tashar Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan shiri namu na tafsiri da malaman shi, a yau ma dai muna tare da malamin namu Malam Kabir Umar Wasagu, wanda darakta ne na makarantar Abdullahi Dan Mas'ud da ake haddan Alkur'ani, wadda ke wato garin birnin Kebbi a can jihar Kebbi da ke wato Najeriya. Har ila yau kuma malam yana daga cikin wato wakilai, ko in ce malamai da aikinsu shine wato koyar da alhazai na Najeriya tare da musu hidima a ƙasa mai tsarki a lokacin aikin haji. Sau da haka malam, muna maka barka da zuwa wannan zaure na Wisal Hausa. To a wancan shiri da ya gabata dai malam ka fara mana bayani ne akan abin da ya shafi wato rabe-raben tafsiri, bayan da can ka yi mana bayani akan menene ake nufi ma da tafsirin gaba ɗaya, inda abin da ya shafi wato rabe-raben tafsiri ka fara bayani daki-daki akan cewa malamai sun raba tafsirin nan zuwa gida biyu. Akwai abin da suke cewa a tafsir bil ma'thur, akwai wanda kuma suke kira a tafsir bil ra'ayi. Sannan ka fara bayani akan bil ma'thur. Abin da za mu buƙata a daidai wannan lokaci malam shine a ƙara fito mana da ma'anar abin da ake nufi da wannan wato nau'i na tafsiri fili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda ya sake kaddara muna haɗuwa wannan wuri da wannan lokaci da kuma wannan tasha mai albarka, wato Wisal Hausa TV, wanda ke watsa wato karance-karance da al'amura na addinin musulunci. Kamar yadda aka ambata, wannan halka tamu wadda ta shafi tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma malaman shi. To wannan muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna muwafaka da dace.
Amin.
Domin wato isar da abin da Allah zai kaddare mu isar da shi na ainihin wannan wato mawdu'i. Kamar da kai bayani cewa gaba bayani ya gabata game da tafsiri, ma'anar shi, sannan kuma an tattauna ko kuma an tattauna akan tafsir bil ma'thur. Ka nemi a ƙara bayani. To tafsir bil ma'thur, kamar da dai bayani ya gabata, shine fassara Alqur'ani mai girma da hujja.
Na'am.
Ma'ana abun da ya zo na Alkur'ani mai girma, ko abun da ya zo na maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko abun da ya zo na maganar sahabi, ko abun da ya zo na maganar tabi'i.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan wato idan suka yi sharhi akan Alkur'ani ko aya, shi ake ce ma tafsir bil ma'thur.
Na'am.
Don haka wato shine ma'anar tafsir bil ma'thur a taƙaice, saboda daga athar ne, wato hujja ko kuma hadisi ko kuma ruwaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka da ruwaya nakal, ma'ana mutum ba karan kanshi ba ne yayi, ya ji ne daga wani, ko yana da wata madogara ko wani dalili mai ƙarfi, ko shi Allah karan kanshi ne ya fassara abun, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara kalmat ko ayat, ko kuma sahabi ne da yake yayi zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi zamanin da ake saukar da Alqur'ani ya fassara, ko kuma tabi'i wanda shi kuma ya karatu ga sahabi ne, wanda shi kuma sahabin yayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wato yana da wata madogara ko wani dalili mai ƙarfi. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wannan shine mana tafsir bil ma'thur taƙaice.
Na'am. To malam, sai ɓangaren kamar misalai misali ko da a taƙaice game da shi wannan, ka ambato abubuwa kusan guda huɗu.
Na'am.
Akwai abin da ya shafi ƙur'ani da ƙur'ani, sai wato ƙur'ani a fassara shi da sunna, sai kuma maganan sahabbai da tabi'ai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kamar wani irin misalai ne, ko da guda ɗaya ɗaya ne za a iya ba mu?
Misalai suna da yawa akan kowane daga cikin wayannan aka samu da aka ambata. Misali, marhala ta farko ko mataki na farko shine fassara alqur'ani da alqur'ani. Idan ka dibi cikin alqur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala cewa siratal ladina an'amta alaihim a cikin suratul Fatiha, ma'ana sura ta farko daga cikin tsarin alqur'ani mai girma. Siratal ladina an'amta alaihim, ma'ana Allah ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu mu bi hanya madaidaiciya. To siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'anda kai ni'ima a kansu. To sai dai ba ambaci ko su ne da aka yi ni'ima a kansu din ba. To a nan malaman tafsiri sun tabbatar da wato akwai ayoyin Qur'ani wanda suka bayyana abin da aka dunkule a nan wurin. A cikin suratul Nisa Allah yana cewa wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Na'am. والشهداء والصالحين. Na'am.
Ma'ana duk wanda ya ma Allah da'a da manzon Allah, to su ne suna cikin wanda Allah ya yi ni'ima, su ne wanda Allah ya yi ni'ima a kansu na annabawa da siddiƙai da kuma shahidai da kuma sauran bayan Allah wato wanda suke na ƙwarai.
Na'am. Na'am.
Sannan idan ka dibi misali inda Allah subhanahu wataala yake cewa alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a, sai ce yawma yakunu an-nas kal farash al-mabthuth.
Na'am.
Yawma yakunu an-nas din shi yayi sharhin wannan kalmomin alqari'a din, kaga ya fassara shi.
Annan alƙari abubuwan da suka gabata.
Suna nan da yawa irin su wasu ma'i wa tariq wa ma adraka ma tariq, ya ce an-najmu thaqib.
Ma'ana irin wannan bayani din yana iya zama yana haɗe da wani ɓangare ko kuma ya rabu.
Wani lokaci yana iya zama haɗe, yana iya zama muttasil ya zan haɗe, kuma yana iya zuwa ma'anar ta su wani wuri.
Eh. Kwarai kuwa.
Da aka yi magana waliyai, sai Allah ke cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. To a nan wurin sai Allah ya bayani su wane ne waliyai din, sai shi allazina amanu wa kanu yattaqun.
Sha yanzu magani yanzu kenan.
Sha yanzu magani yanzu, ba ma sai an je nesa ba.
Gaskiya ne. Kwarai kuwa.
Kaga ya nuna cewa waɗanda suka yi imani kuma suka zama masu takawa su ne waliyai.
Haka.
Don haka kuma wannan mataki ko kuma wannan usulubi shine usulubi wanda fi kowane usulubi ƙarfi daga cikin asalib na fasara alkur'ani mai girma.
Na'am. Haka ne gaskiya.
Don haka mutum ya zo ya ce maka shi waliyi ne, har ya gaya maka da bakin shi, har ya ce maka yana iya yin kaza, zai iya zuwa kaza cikin lokaci kaza ya je ya dawo, to ba haka ba ne.
Gaskiya ne, tun da dai ga bayani da Allah ya yi.
Hakikanin ga bayanin da Allah ya yi. Shi waliyin Allah na ƙwarai, to ba sai ya yi bayani ba, jama'a za su gane shi, ba sai ya ce shi ne kaza ba.
Haka ne.
Allah zai bayyana da wasu alamomi na takawa da salahi daga gare shi wanda kai tsaye za a gane cewa ne. Amma kaji mutum ya zo ya ce maka shi ne kaza, ai shi ne kaza, yana iya tashi, yana iya kaza, to wannan gaskiya mafi yawa wato ba ingantaccen bayani ba ne.
To alhamdulillah malam, sai abin da ya shafi wato fassara alkur'ani da sunna. Shi kuma wani misali ne za a iya bayarwa?
Babu shakka sunna, ya haka ce sunna magana annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, hadisin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hujjoji sun tabbata cewa sunna tana sharhi ne ga alqur'ani. Annabi sallallahu da farko Allah yana cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
Tubayyana nasi la'allahum yatafakkarun. Haka.
Ma'ana mun sauka maka da alqur'ani saboda ka bayyana ma mutane abun nan da aka sauka musu na alqur'ani, sai ka bayyana musu don su gane abun da ake nufi. Saboda shi Allah ya riga ya mana bayanin komai. Saboda ka to ana buƙatar ganin shi kuma ya yi bayani ga mutane. Don can kamar da bayani ya gabata, lokacin da Qur'anin ke sauka annabi na gaugawa da baki, ya cafke ya riƙe don kada ya manta. Allah ke ce mai kwantar da hankali, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu. Saboda ka kwantar da hankali ka natsu, mu za mu karantar da kai shi kuma mu bayyana maka ma'anonin shi. Saboda haka inna alaina jam'ahu abun nan wa qur'ana thumma inna alaina bayana, gare mu duk bayanin shi za mu sanar da kai shi. Sannan shi annabi kan shi ya faɗi cewa ala inni ko kuma innani utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, an bani alqur'ani da misalin alqur'ani tare da shi, ma'ana sharhi ko kuma sunna mai ƙara bayani akan alqur'ani din.
Mithluhu ma'ahu. Alqur'ani.
Sannan ka dibi magabata Wani zai zo ya ce maka shi sai yake a bayyana mai komi cikin Qur'ani. Akwai abin da ya zo na ruwaya daga sahabi Imran bin Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Wani bawan Allah yake ce mai, na zo ina da tambayoyi, tambayoyin da nake da ina son ansa da zaka bani gaba ɗaya ta zan cikin Alqur'ani ce. Annabi sai ya bashi ansa in ba cikin Alqur'ani ba. Sai sahabi yake ce mai, amma kai wawa ne, baka san abin da kake ba. Ka taba jin cikin Alqur'ani an ce maka sallah azhar raka'a huɗu ce? Ko ka taba jin an ce maka magariba raka'a uku ce? Ko ka taba jin an ce maka isha raka'a huɗu ce? Ko ka taba jin an maka bayanin asuba raka'a biyu ce? Duk waɗannan annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake bayani. Idan aka ambaci sallah, sai annabi sallallahu a cikin sunna sai sharhin ya bayanan suke. Haka nan Imam Ahmad ibn Hanbali radiyallahu rahimahullahu ta'ala, wani gudu radiyallahu anhu in shi na
Haka.
shi ma ya ce as-sunnatu sharihatun lil qur'ani wa bayyinatan lahu.
Haka ne.
Wato sunna sharhi take ga alqur'ani, sannan tana ƙara bayani ne game da shi.
Haka.
Kaga wannan don ya ƙara natsar da mu, ya ƙara tabbatar mana da cewa sunna tana zama sharhi ga alqur'ani. To misalan da za mu ƙara za mu bayar ga wannan, don wannan bayani ne akan wato ingancin sunna ta zama mai sharhi ga qur'ani.
Haka. Sunna. Ƙwarai.
Misali a cikin Fatiha har yanzu, kamar da muka bayar misali da ta da farko, har yanzu a cikin ta inda Allah ke cewa ghayril maghdubi alaihim wala dallin.
Wala dallin.
Al-maghdubi alaihim ɗin nan, Annabi sallallahu ya faɗi cikin ingantaccen hadisi cewa al-maghdubi alaihim su ne Yahudawa.
Wanda aka yi fushi da su.
Ad-dal wanda ake fushi da su. Ad-dallin kuma su ne nasara. An yi fushi da su saboda wato sun kiyan aiki da ilimin da Allah ya ba su.
Na'am.
Allah ya baka ilimi ka fahimta, sannan kuma ka kiyan aiki da shi, to musibar ka ta fi ta wanda bai ma sani ba. Saboda cikin littafansu akwai bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai bayani akan Alqur'ani, akwai bayani akan addinin musulunci ma, kuma akwai tabbatar da cewa da annabi ya bayyana to kowa ya ba addinin shi ya kama na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya bayyana, abin da ya ba su haushi shine dan me ya zo cikin Larabawa? Su abin da suka so ya kamata ya fito cikin Bani Isra'il, saboda mafi yawancin annabawa Allah ya kaddara cikin su suke. To a ganin su, hasadar su, bai kamata Balarabe ya bayyana a matsayin annabi ba. Kuma Allah haka ya kaddara hikimar shi. Annabawa Larabawa kaɗan ne, guda huɗu ne, kamar yadda malamai suke tabbata, suna cewa Annabi Salihu da Annabi Shu'aib da Annabi Hudu da kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Sauran duk cikin Bani Isra'il suke. To akan sabo da wannan gatanci da ake musu, sai suna ganin ya kamata cikin su tazarce, ma'ana ya kamata tazarce ya zan kudu suka
Eh. Musamman kuma suna gani al'ummar Laraba ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba.
su suke da ilimi ba, su ne masu ilimi.
Su ne masu ilimi.
To sai zan ilimin bai amfane su ba.
Haka.
To shi ne sallallahu alaihi bayanin cewa Yahudawa ake nufi da al-maghdubi alai. Daga cikin abin da zai ƙara ƙarfafa wannan ma'ana, wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wannan sharhin, sun ce abin da ya zo cikin Alqur'ani har yanzu, Allah yana cewa cikin Suratul Ma'ida: "Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil."
Dawud wa adallu an sawa'i sabil.
Har can gaba ma yake cewa: "Qul ya ahlal kitabi la taghlu ay ghayr al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil."
Fi dinikum adallu min qabl wa adallu kathiran sawa'i sabil.
Duk wannan sun tabbatar da Yahudawa ne, saboda haka al-maghdubi alaihim Yahudawan ne. Haka nan idan ka dibi misali a inna a'tainaka al-kawthar, Annabi sallam ya fassara al-kawthar cewa wani nahar ne, ma'ana wata korama ce da aka bashi ita a aljanna.
Aljanna.
Don haka wannan wato ya fassara da wannan. Sannan in ka dibi abin da ya zo na kalmar azzulm, azzulma cikin Alkur'ani mai girma, ko kuma abun da muka saba da mafi yawancin zalunci shine sanya abu inda bai dace ba, rashin adalci kenan.
Haka. Haka.
To ya zo a cikin Alkur'ani Allah yana cewa: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun." To da aka saukar da wannan aya, sahabbai sun razana, sun damu, sun shiga cikin wata wato abun nan takura.
Na'am.
Suna har suke cewa: "Ayyuna la yadhlimu nafsahu?" In an ce haka, waye bai zalunta kanshi? Ai kowa cikin mu yana aikata abun da ba daidai ba. Saboda haka wannan ta shafe mu.
Annabi sallallahu alaihi yake cewa a'a, ku saurara. Az-zulm a nan wurin shine ash-shirk, wato shirka da Allah, ba wancan zalunci da kuke tunani ba. Ku yi dibi zuwa ga abun da bawan Allah yake cewa, wato Luqman alaihi salam yake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim.
Inna zulma. Na'am.
Wato kada kai shirka da Allah, domin shirka zalunci ce wanda yake mai girma.
Na'am.
Kaga Annabi sallam ya bayyana musu ma'anar zulma a wannan wurin. Kuma Annabi sallam in yi bayanin abu ai shikenan, bai kamata a karkata zuwa ga wani ba dibin neman wata ma'ana. Ko kamar da bayani ya gabata, wa idillahu mustatatu min quwwatin, quwwa ɗin nan ya fasara shi da cewa ar-ramyu ne.
Haka.
Ma'ana a koyi jifa, a koyi halbi, a san yadda za a yi a kare kai idan ko ta taso.
Gaskiya ne.
To wannan misali, wayannan wasu daga cikin misalai kenan.
Na'am.
Haka nan kuma Aisha ta tambaye shi, shine ya faɗi cewa man nuqishal hisab udhib.
Uzziba.
Duk wanda aka mai munakasha, duk wanda aka mai bai diddigi aka bincike shi, to an azabtar da shi.
Gaskiya ne.
Aisha take cewa hadda mu'minai, bayan ko Allah yana cewa fa man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, masu wa'anda aka balta su a hannu za a yi musu hisabi mai sauƙi. To sai wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mata a'a, ba haka ba ne. Shi wancan hisabin da za a yi mu'minai shine hisabin al'ard, ma'ana za a bijiro musu da ayyukan da suka yi. Saboda kai bawan Allah na ƙwarai mumini, hisabin da Allah zai maka mai sauƙi shine ayyukanka a bijiro maka da su, da na daidai da wanda na kurakuran ma kai wannan, eh ni ne wannan, me yasa a an yi kuskure, to kada a sake, an yi maka afuwa akan wannan, kaga maka hisabi mai sauƙi bisa ga a yi bai diddigi a ce kowane laifi sai an maka azaba, a yi ta tambaya kakan shi.
Ƙwarai kuwa. A tambaya a ce
Hisabun yasiran a kama ka da laifi amma a ce an yafe maka, kaji an maka hisabi wanda ke mai sauƙi. Daga cikin wato misalai kenan na sharhin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ga ainihin wato wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Dama ka san bayani ya gabata cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya fassara masahabbai da yawa daga cikin Alkur'ani, musamman abunda wato ya dan abunda ke buƙatar bayani da abunda ba su gane ba.
Na'am.
Amma inda suka gane wannan bai buƙatar sharhi, saboda dama Larabawa ne. Kafin zuwan Alkur'ani dama sun san magana su ce, sun san magana su ce, kuma suna jin, suna da fasaha su da idan su da balagar su da komi.
Haka.
Don haka suna gane abubuwa da yawa, amma wasu abubuwan wayanda ba su gane ba dole sai an sake musu bayani.
Gaskiya ne. To malam, kaga wannan dan gangarowa da kai sai ya tuno min har ila yau da wata magana da Abdullahi dan Abbas ya yi akan rabe-raben tafsiri.
Eh, na'am.
Shi ma har ila yau yake cewa daga cikin tafsiri akwai wanda Laraba sun sani.
Eh, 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 lalle akwai wannan, babu shakka akwai wannan magana.
Yauwa. To wannan wani ƙarin bayani ne malam zai mana?
Akwai wannan magana. Akwai wannan magana. Kafin nan ka san ka ce a fara misalai ga kowannen su.
Haka.
Akwai tafsiri na sahabbai wanda mun mance ba mu ambace shi ba. Misali, idan aka nemi ma'ana aya ba a same ta ba cikin Alkur'ani, sannan aka bincika cikin hadisi sharhi da bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba samu ba, to za a karkata zuwa ga sahabi, menene ya sani game da ma'anar wannan ayat, zai yi bayani.
Na'am.
Misali suna da yawa game da irin wannan shi ma.
Na'am.
Misali, in ka dibi a cikin Alkur'ani suratul Baqara da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
La'allakum tattaqun.
Sannan ya ce ayyam madudat ko man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin.
Fidyatun.
To wa alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ɗin nan, akwai sahabi Salama ibn al-Akwa yake cewa radiyallahu ta'ala anhu yake cewa da kafin wannan ayar ta sauka ko kuma da wannan ayar ta sauka sai muka samu dama, in mutum ya ga dama ya azumi, in bai ga dama ba sai ya ci abincin shi, iyaka ya ciyar da ya ciyar a matsayin a fidiya, matsayin fidiya azumin da bai ba.
Miskina. Na'am. Na'am.
Don haka sai da ayar baya ta sauka cewa kamar shaida mai kuma shahara fal yasum, wacce ayar ta gaba da ita.
Eh.
To daga nan sai ya ce to wannan ayar ta baya ta share ma'ana, ta share hukuncin wannan. Saboda ba magana zabi yanzu kowa dole sai ya yi azumi in dai yana da rai da lafiya. Amma Abdullahi ibn Abbas ya yi mai istidraki yana cewa a'a, har yanzu ayan na nan a matsayinta, muhkama ce ba mansuha ba ce. Iyaka abin da take nufi shine dattijo ta sauka ne akan dattijo namiji da dattijiya mace waɗanda suka tsufa ba su iya azumi, to an ba su dama su ci abincin su, iyaka kullum su ba da fidiya.
Shine wa alladhina yutiqunahu, wa ma'ana wa'in yutiqunahu la yutiqunahu, wasu su ce yutiqunahu suna iya shi amma da wahala, da wahalar gaske.
Na'am. Na'am.
Don haka sai su yi wannan a matsayin wato fida'i ga ainihin aikinsu.
Eh.
Sannan ka dibi Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu, shi ma ya zo ya tambayi Aisha game da inda Allah ke cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. Yake cewa alla tuqsitu fil yatama, bai gane ba. La tuqsitu fil yatama, kada mutum ya adalci game da maraya.
Marayu.
Wani adalci kuma za a ce sai an yi game da marayi, ko kuma menene da har za a kara za a gwama shi da wani cewa wai a kawo maganar marayi kuma a kawo maganar wata, a kawo maganar auren mata?
Na'am.
Marayi da ba kowa ba, ai bai kamata a haɗa shi ba a ce kuma wai in an kasa yin adalci game da shi kuma a aure mata ba. Sai Aisha radiyallahu ta'ala take bayyana mai ma'ana ayat, take cewa abin da kenan wato ya kasa abu a wannan ya gudana daga cikin al'adar Larabawa, daga cikin al'adun mutane. Mutum ne za a rasu abin mai ɗiya, wato wani zai rasu ya ɗiya shi abin mata dukiya, sai ya zama ya ɗauki ɗiyar yana riƙonta a matsayin maraya a wurin shi. Don haka sai ya shigar da dukiya ta cikin dukiyar shi, sannan kuma sai ya ga kuma yana sha'awarta, tana da kyau kuma tana da dukiya.
Na'am.
Don haka sai ya mallaki dukiyarta ya haɗa da tashi, sannan kuma zuwa gaba kuma sai ya ce kuma yana son ta ya aura. In ya ce kuma yana son ta ya aura ɗin, madadin ya bata sadaki da ake ba kowa, sai ya ki bata da ake ba kowa, sai ya bata kaɗan, saboda wai dibin shi ne waliyinta, shi ne wanda take hannun shi, ya taimaka mata, ya ɗauki ɗawainiyarta da sauransu.
Na'am. Tana ƙarƙashin shi.
Ina batun kuma sai ya yi wani sadaki, ko kuma ko da zai yi ne, dan me za a ce sai ya ba sadaki mai yawa kamar wanda bai da wata alaka da ita? To sai Allah ke bayyana musu cewa in ba ku iya adalci, ku ba su irin haƙƙin da ya kamata ku ba kowa na mata.
Eh.
Misali da zaka auro bare wadda bata san ka ba, wadda ba ku da alaka da ita ta jini ko ta wata mu'amala. Don ya akwai alaka ta jini ko ta mu'amala, ana sa a samu sauƙi.
Haka ne.
To bayan ka auro wata daban, duk da aka lamta masa sadaki, in dai kana so zaka bayar ko?
Haka ne.
An ce wa man yakhtubil hasana alam yughrihi al mahar ko?
Haka ne.
Wanda ke son kyakkyawa to ba zai mai tsada ba.
Kyakkyawa to sadaki. Haka.
To saboda haka shi yasa in ta auren zumunta ne za a yi, ya ka sa tsada wurin sadaki, sai ka ji jama'a na cewa to ai zumunta ba ta yi amfani ba, ya za a yi auren zumunta kuma a yi tsada sadaki haka? To don haka sai Allah ya yi wannan bayanin. Aisha take bayyana mai cewa ga yadda ma'anar ayar take. To daga nan sai ya gamsu kuma ya ji daɗin wannan. Wannan tana faruwa da yawa da yawa. Za ga mutum wato Allah ya kaddare an yi rasuwa, baban yaro ya rasu ko baban yarinya ya rasu, sai da an bar dukiya, to sai ya je na son ya riƙa yaron, sai ya karɓi dukiyar yaron. Madadin yayi abin da Allah subhanahu wataala ya ce. Kasan Allah yana so ne idan aka ba, in ka samu dukiyar maraya to ka kula da ita. In kai ganiyin ne falastafin ko?
Haka.
Wa man kana ganiyan falastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf.
Ya sahi wa man kana falyakul bil ma'ruf.
In kai Allah ya maka wadata, to kada ka dirama dukiyar bawan Allah. In kuma kai baka da komi naka, to babu laifi ka ci gaba da juya dukiyar, amma kana ɗaukar bil ma'ruf gwargwadon abun da wato baban na ba a ciki. Amma wani za a ga ya mai da cin shi da shan shi a cikin dukiyar wannan bawan Allah, saboda yaron na yaro bai san abin da ake ciki ba.
Gaskiya ne.
Sai yaro ya girma ya san abin da ke ya balaga. Wa ina nasu min rashidan fa ilayhim amwalahum ko?
Haka ne.
Allah ke cewa da kun gane sun balaga to ku ba su dukiyar su. To za ka ga da yaro ya girma ya isa ya mallaki dukiyar shi, ya Allah ya kaddara an samu jarabawa, dukiyar ta halaka ko kuma bata halaka ba, ana jin nauyin bayar da ita. Musamman in ka riƙa shi an daɗe kana riƙe da shi tun kafin ya balaga har zuwa lokacin da ya kai wani manzili, da ya nemi yaƙin shi kawai sai ka ji mutum ya ce aha, ina akwai wata dukiya da ke gare ka kai na halal. Sai ka ji kawai mutum ya tashi ya mai da abun faɗa, yana cewa duk ɗawainiyar da na yi maka tun kana yaro nake ɗauke da kai fa, ni ne ɗauki maka nauyin makarantarka, ni ne ɗauki nauyin abincinka, ni ke maka tufafi, ni ke maka kara, ni ke maka ice, ni ke maka komi, amma yanzu kuma wai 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 ka ce dukiyar ka ke so.
Haka.
Ma'ana ya halakar da dukiyar ko kuma bai halakar ba, amma yana jin kyashin ya ɗebe ya bayar.
Gaskiya ne.
Haka mutum duk ya bata, ya ci abun wuta ya ci a jikin shi bai sani ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka a wannan lokacin wato ya kamata mu ji tsoron Allah ga baki ɗayan mu yan uwa musulmi. Mu ji tsoron Allah, mu mai da hankali game da harkar cin dukiyoyin marayu.
Marayu ba.
Babu shakka cin dukiyar marayi wuta ce mutum ke ci. Allah na cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman butunihim naran wa sayaslawna sa'ira.
Innama ya'kuluna fi Masha Allah.
Ma'ana masu cin dukiyoyin marayi da zalunci ba da adalci ba, to wuta suke ci kansu, kuma babu shakka wutar sa'ira tana nan an tanada musu.
Allah ya tsare mu.
To amin amin.
Malam, kuma ƙarƙashin wannan dama ka kawo misali ne akan fassaran da sahabi yakan yi wa aya ta Alƙur'ani.
Akwai misali ma da na so in ƙara bayarwa, shi ma ya burge ni game da ƙarƙashin wannan.
Haka.
Zamanin Annabi sallallahu ya rasu, Abubakar radiyallahu ta'ala shi ma ya rasu, hakanan Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala shi ma ya rasu. A Lokacin Umar ne.
Umar. Na'am.
Lokacin Umar ne. To akwai sahabi Abdullahi ibn Abbas yana yaro. Kasan Allah riga ya bashi fahimtar Qur'ani da fasara.
Ƙwarai.
Annabi sallam ya mai addu'a. Shi yasa ake ce mai turjaman al-Qur'an, wato mai fasara al-Qur'ani.
Gaskiya ne.
To saboda hazakar da Allah ya mai da ilimi, sai ya san Abubakar ay Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala yana yawo da shi, yana tafiya da shi, duk wani abu ya shafi abin nan sai ya ce mu je Ibn Abbas. Har ya shiga da shi ma cikin, ya kan shiga da shi cikin meeting na manyan Manyan sahabbai.
Manyan sahabbai.
Wata rana ya shiga da shi a cikin wato meeting, kawai sai sahabbai suka ji dan me za a shigo da wannan yaro? Manyan manyan sahabbai ba irin wanda suka halarci Badar da wanda suka halarci manyan manyan yaƙoƙi da ke da su a addinin musulunci, irin su Abdullahi bin Mas'ud misali, da irin su duk manyan manyan da ka sani. To sai wasu da yawa cikin suna cewa dan me za a shigo da wannan yaro? Wannan yaron ya yi ƙarami ga a ce a shigo da shi a irin Majalisi.
Cikin waɗannan dattawa.
Sai wata rana Umar bin Khattab ya so ya bayyana hikimar ko kuma fasaha ko kuma dalilin da yasa yake yawo da shi bawan Allah, wato shi Abdullahi bin Abbas.
Abdullahi dan Abbas.
An shiga wata rana cikin zama kawai sai ake tambaya, kuma shi ya tambaya, wa ya san ma'anar ayar da Allah yake cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa la tanasiruna fi llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba? Wa ya san wannan ma'anar? Sahabbai suna ta ƙoƙari suna faɗi. Wannan ya ce ya fahimta shi idan an samu buɗe Makka da Madina da sauran garuruwan musulunci a cigaba da istighfari. Wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi. Aka ce ya zaka ce kai yaro? Yaro ya ce shi Abdullahi ibn Abbas kenan yake cewa shi fahimtar shi ga wannan aya shine lokacin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa, saboda haka hannun shi mai sanda ne ake yi mai. Idan ya ga haka to ya koma wurin istighfari kuma wato ya ci gaba tasbihi. Yana faɗin wannan sai Umar bin Khattab ke cewa shi ma wallahi abin da ya faɗi din shi ma shine ya sani.
Allahu akbar.
Kan wannan sai ji daɗin wannan. Kuma su ma suka sake jinjinawa akan cewa lalle babu shakka wannan yaro ya cancanci wato abin da ake abin nan ake ganin shi da shi.
To alhamdulillah malam, gashi ka ɗauko gangara kuma kana ta bayani masu muhimmanci wanda abun lura, sai dai ba mu kai ga bayani akan wato misalai na tafsirin tabi'ai ga Alkur'ani ba. Gashi lokaci ya fara hararanmu, saboda ka ina gani a daidai wannan lokacin ya kamata mu naɗe tabarman wannan shiri. In Allah ya so ya yarda a lokaci na gaba za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin malamin namu Malam Kabir Umar Wasagu, darakta na makarantar Abdullahi Dan Mas'ud ta hadda Alkur'ani da ke birnin Kebbi a Najeriya, ni jagoran shirin Musa Suleiman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.